Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya ce a shirye ƙasarsa take ta taimaka wa Najeriya akan matsalar tsaro da ta addabe ta. Wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Femi Adesina ya fitar ta ce Boris Johnson ya baiwa shugaba Buhari wannan tabbaci ne a gefen taron haɓaka ilimi da ke gudana a birnin London. Bayan duban tsanaki da shugabannin suka yi wa matsalar tsaron ƙasar nan, sun amince da cewa dole ne a ƙyale ɓangaren shari'a ya yi aikinsa yadda ya kamata. Dukkanin shugabannin biyu sun yarda da cewa dole ne a ƙyale shari'a ta riƙa aikinta ba tare da katsalandan ba, kuma ko da wane ne shari'a ta shafa. Buhari ya kuma yi wa Firaministan bayani a taƙaice akan ikon da Najeriya ke buƙatar samu da kuma ƙoƙarin da take yi na tabbatar da samar da abinci da za ta iya riƙe kanta da shi. Ya kuma yi masa bayanin matsalar tsaron da yankunan Najeriya ke ciki. A nasa a ɓangaren, Boris Johnson ya bayyana cewa a shirye suke su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan rikici. To nan ma zauren taron inganta ilimi na duniya da Firaministan Birtaniya Boris Johnson da shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta suka karɓi bakunci a birnin London ya tara dala Amurka biliyan 4 daga abokan hulɗa na ɓangaren ilimi na duniya. A waɗannan kuɗaɗe da aka tara, an kusa haɗa adadin da abokan hulɗa a ɓangaren ilimi na duniya suke yunkurin haɗawa na aƙalla dala biliyan 5 domin kawo sauyi a ɓangaren ilimi ga miliyoyin yara da ba su da galihu a duniya nan da shekaru 5 masu zuwa. Idan aka haɗa waɗannan kuɗaɗe kamar yadda aka tsara, za su taimaka wajen ganin an ɗora yara miliyan 175 a duniya a kan layin koyo, a kuma taimakawa yara mata da maza sama da miliyan 88 su shiga makaranta nan da shekarar 2025. Taron na kwanaki 2, wanda ya haɗa da shugabannin ƙasashen duniya da masu ruwa da tsakiya ɓangaren ilimi na gwamnati da na masu zaman kansu da masana harkar banki da sauransu, ya tara su guri guda ne domin taimakawa inganta ilimi a ƙasashe marasa galihu. Haka zalika ya ƙara mayar da hankali akan yadda za a ƙarfafa ilimin 'ya'ya mata a duniya kamar yadda aka bayyana a taron G7. A nan kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta ba da umarnin yin abin da ta kira nazari akan zargin karɓar cin hanci da aka yi wa ɗaya daga cikin jami'anta, DCP Abba Kyari. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan Najeriya Frank Mba ya fitar ta ce rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta jaddada ƙudurinta wajen tabbatar da adalci da ƙarfafa dangantakar aiki da hukumar binciken manyan laifuffuka ta Amurka FBI da kuma sauran abokan ƙawancenta. Wannan lamari na zuwa ne bayan wata takaddama da ta kunno kai a tsakanin matashin nan ɗan Najeriya da ke fuskantar tuhuma a Amurka akan alaƙa da manya-manyan ayyukan zambar kuɗaɗe na duniya mai suna Raymond Abbas da aka fi sani da Hushpuppi da kuma fitattun ɗan sandan ƙasar nan Abba Kyari. Wasu bayanai da matashin ya shaida masu bincike na cewa ya taɓa baiwa Abba Kyari wasu kuɗaɗe domin a ɗaure masa wani abokin hulɗarsa, zargin da ɗan sandan ya musanta. Jaridun Najeriya da dama dai sun yayata wannan rahoto a juma'an nan cewa kotun Amurka ta ba da umarnin a kamo mata Abba Kyari. To dangane da wannan batu, babbar jam'iyyar adawa a Najeriya PDP ta yi kira da a yi binciken kwakwaf ga rahotannin da suka bayyana cewa hukumar FBI ta Amurka na tuhumar mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari da alaƙa da ɗan damfarar na Raymond Abbas wanda aka fi sani da Hushpuppi. A cikin wata sanarwa da kakakinta Kola Ologbondiyan ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta ce wannan fallasar da ke nuna yadda shugaban sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan Najeriya, wato rundunar 'yan sandan Najeriya, ke karɓar kuɗaɗen damfara abin tayar da hankali ne kuma mai ɓata sunan ƙasar nan ne. Jam'iyyar ta kuma buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya umarci shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya ya kama Abba Kyari domin a yi masa tambayoyi, kuma idan an same shi da laifi a miƙa shi ga hukumar FBI. A ƙarshe ta ce idan ba a ɗauki matakan da suka dace akan wannan badakala ta Abba Kyari ba, matsalar na iya wa Najeriya illar da ba za ta iya kwantar, wato ba za ta iya kwatar kanta ba na wani lokaci mai tsawo.
To nan kuma jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta ce za ta gudanar da taronta na ƙasa kamar yadda ta tsara a ranar Asabar ɗin nan 31 ga watan Yulin shekarar 2021 da muke ciki. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakatarenta na ƙasa kwamitin shirya taron, wato Sanata John James Akpanudoedehe, APC ta ce tuni kwamitin da ta naɗa domin tsare-tsare da sanya idanu akan yadda taron zai kasance suka dukufa akan wannan aiki. Ta ce ta fitar da sanarwar ne domin jan hankalin mutane akan ra'ayoyin da wasu 'ya'yan jam'iyyar da damuwar da suke nunawa gabanin taron. Sanarwar ta kuma ce hukuncin da kotun koli ta yanke akan zaɓen gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu ba shi da alaka da wannan taro nata da take shirin yi. Yanzu kuma za mu tsallaka jihar Zamfara, inda wasu 'yan majalisar dokokin jihar suka sha alwashin tsige mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau a bisa zargin sa da saba doka. Hakan da yana zuwa ne bayan da mataimakin gwamnan ya ƙi bayyana a gaban majalisar kamar yadda ta buƙace shi da ya yi domin amsa tambayoyi. Mataimakin gwamnan ya kafa hujjar cewa tuni kotu ta umarce su da su dakatar da gayyatar da suke yi masa. Honorable Yusuf Alhassan Muhammad Kanoma, mai wakiltar Maru ta Arewa a majalisar, ya shaida manema labarai cewa Mahadi Aliyu Gusau ya saba ka'ida, wato ya saba ka'ida shi wanda shi ya sanya hannu akan shi yasa suka ga ya dace su tsige shi. Dan majalisar ya ce takardar da kotu ta aike ta dakatar da su daga gayyatar mataimakin gwamnan ta daina aiki tun a ranar 28 ga watan, wato ga watan Yulin da muke ciki. Amma sake gayyatar ranar suka sake gayyatar sa ranar 29. Ya ce kuma Mahadi Aliyu Gusau ya sanya hannu akan wata takarda da ya aike wa majalisar ta amsa gayyatar su. Gwamnan Borno Babagana Umara Zulum ya jagoranci wani biki na kaddamar da mafarauta su 1,000 da aka ɗauka domin su shiga cikin sahun waɗanda ke ayyukan samar da tsaro a yankin da a wato a yaƙin da ake da Boko Haram a Alhamis ɗin nan. Mafarautan za su fi mayar da hankali ne a wurin baiwa manoma da ke noma a wajen garin Jere da kariya, wato kariya, wanda shine wurin da aka kashe manoma fiye da 70 a watan Nuwamba shekarar 2020. Wasunsu kuma za su yi aiki ne a wasu yankunan birnin Maiduguri da kuma ƙananan hukumomin Konduga da Mafa. An ƙaddamar da mafarauta 1,000 ne a gundumar Gogolon bayan dukkaninsu sun tsallake binciken da hukumomin tsaro na DSS da na sojin Najeriya suka yi musu. Gwamnan jihar ta Borno na ƙoƙarin samar da mafita ne ga matsalar rashin tsaro a yankin ta hanyar ɗaukan dubban 'yan sa kai da mafarauta tare da taimakon sojin Najeriya. Baya ga wannan, akwai kuma shirin samar da ilimi da bayar da tallafi ga gajiyayyu da waɗanda rikicin na Boko Haram ya ɗaiɗaita. Gwamnatin Kano ta ce ɓarkewar cutar kwalara a ƙananan hukumomi 44 na jihar ta yi ajalin mutane 169 a yayin da 191 ke kwance a asibiti. Darakta a fannin lafiyar al'umma a ma'aikatar lafiyar jihar, Dr. Ashiru Rajab, ya shaida cewa an tattaro waɗannan alƙalima ne a cikin watanni 3. Sa'annan ya ƙara da cewa mutane 5,221 suka kamu da cutar, a cikinsu kuma 4,860 sun samu sauƙi. A cewarsa, mutum 191 da ke kwance yanzu haka a asibiti na samun kulawa a asibitocin gwamnati. Dr. Rajab ya yi kira ga al'umma da su kula da tsafta da abubuwan da suke ci, musamman ma mazauna karkara, domin kare kai. Alƙalumar da hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar a ranar Alhamis ɗin nan sun nuna cewa wasu ƙarin mutum 558 sun kamu da cutar corona. Zuwa yanzu adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya kai mutum 178,821 a yayin da mutum 2,141 suka rasa rayukansu. Wato an samu ƙarin mutum biyar da suka rasu sakamakon cutar tun daga ranar Laraba. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullar sabon nau'in cutar corona da ake kira da Delta a ƙasar nan, wacce masana ke cewa tana da saurin yaɗuwa. Ga kuma jerin jihohin da aka samu masu ɗauke da cutar a ranar Alhamis ɗin.
Inda jihar Legas ke da mutum 376, sai jihar Oyo mai mutum 33, Akwa Ibom na da mutum 26, Abuja na da mutum 22, sai Imo mai mutum 15. Jihohin Bayelsa da Ekiti na da mutum 13 uku, sai Kano mai mutum 12, jihohin Ogun da Plateau na da mutum 11 ɗai, sai jihar Delta mai mutum 9, Jigawa na da mutane 6, Rivers da Zamfara suna da mutum huɗu, Edo na da mutum 2, ita kuma Ebonyi na da mutum guda cal. To dangane da wannan batu na corona, shugaban Amurka Joe Biden ya buƙaci jihohin ƙasar da su riƙa biyan duk wanda ya karɓi allurar rigakafin corona $100. Shugaban ya kuma sanar da wani sabon mataki wanda a ƙarƙashinsa za a tilasta ma'aikatan gwamnatin tarayya su miliyan 2 su karɓi allurar. Umarnin shugaban ƙasar zai buƙaci ma'aikatan da su riƙa nuna shaidar yin allurar ko kuma a tilasta musu sanya takunkumi da yin gwajin dole. Kawo yanzu rabin 'yan Amurka ne aka yi wa allurar rigakafin. A yayin da yake jawabi a fadarsa ta White House a Alhamis ɗin nan, Mr. Biden ya ce waɗannan matakai sun biyo bayan yaduwar da sabon nau'in corona na Delta ke yi. Ya ce mutane na mutuwa kuma za su ci gaba da mutuwa, amma bai kamata su riƙa mutuwar ba. To da kuma haka labaran za su taka birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Amma kafin sannan za ku ji yadda wata kotu a Masar ta yanke wasu mambobin ƙungiyar 'yan uwa musulmi su 24 hukuncin kisa. Ku biyo mu. So madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com, ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Ta nan ma shirin namu zai dora, inda gwamnatin Kano ta kaddamar da taron kwamitin ƙwararru wanda zai yi nazarin yadda za ta ci gajiyar aikin shimfiɗa bututun iskar gas da ya taso tun daga garin Ajaokutan jihar Kogi, ya ratsa ta Kaduna, ya kuma zarto zuwa jihar Kano yadda ya dace. Gwamnan Kanan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce aikin baya gaba da damar farfado da masana'antun jihar da suka durƙushe, zai samar da ɗimbin guraben aikin yi tare da bunƙasa tattalin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamna Ganduje ya kuma umarci kwamitin ya tsara yadda dukkanin rukunin masana'antun da ake da su a jihar, har ma da sabbin da za su taso, za su ci gajiyar makamashin gas ɗin da aikin zai samar. Wasu daga cikin mahalarta taron sun yi tsokaci akan irin gajiyar da jihar Kano za ta samu daga aikin shimfiɗa bututun iskar gas mai lakabin AKK.
Abin da muka zo mu gaya al'ummar Kano cewa wannan aikin fa zai yiwu. Kamar yadda mutane suke duba aikin an fara shi ƙila ba zai kammalu ba, to wannan aiki zai kammalu. Shine muka nuna muku pipe pipe ɗin da muka kawo da kuma walda walda ɗin nan da ake yi. Sa'an nan kuma wasu daga cikin 'yan kasuwan Kano suka ce lallai wannan pipeline ɗin zai yiwu. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, menene moriyar wannan pipeline? Kaga abin da muke cewa, muka ce Kano guri ne na kasuwanci. Kano tun fil azal tana da kamfaninnika da yawa, sai suka ɓace. Sun ɓace ne saboda rashin makamashi. Shi wannan pipeline ɗin zai kawo makamashi, makamashi wanda bai gurɓata yanayi. So kaga babban gajiya shine masana'antu za su dawo wanda suka mutu, sabi za su fito. A cikin wayannan masana'antun akwai fertilizer, wato takin zamani. Kuma ka san Kano ana noma sosai, shi yasa na nuna hoton dalar gyaɗa. Muna kyautata zaton dalar gyaɗa za ta dawo. Za a yi noman shinkafa, za a yi noman abubuwa. So mutane za su samu aikin yi, noman tumatiri.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata daga Allah Maɗaukakin Sarki. A wannan pipe Na iskar gas abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar mutanen Kano da mutanen Najeriya da kuma mutanen kusa da mu ma na ƙasashen waje. Sakamakon wannan aiki tun shekara 40 aka zana shi, bai tabbata ba sai yanzu Allah ya kawo shi. Wannan gwamnati ta mai girma Muhammadu Buhari ta kawo shi, sannan mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya kafa wannan babban kwamiti ba don komai ba saboda ya tabbatar cewa wannan pipe ya zo jihar Kano domin a gyara masana'antu, a farfaɗo da su, a yi kuma sababbi, sannan a sauƙaƙa rayuwa wajen amfani da wannan iskar gas wajen tafi da wannan masana'antu da kuma amfani da shi wajen girke-girke da sauran abubuwa da ake a wannan iska. Wannan zai ƙara mana arziki kuma zai rage mana kuɗaɗe wanda ake lodowa, wanda in an yi kaya a wani guri sai an sa kuɗin mota. So yanzu Allah ya dan wannan abubuwa suka tabbata aka yi, so duk kayan da aka yi kuɗi kaɗan za a kai shi inda za a sayar da shi. Wannan zai taimaka mana wajen tafi da wannan al'amura, sannan kuma ya samar da ayyuka ga al'ummar Kano da kuma na kusa da su gaba ɗaya.
Hukumar kula da kamfanonin sadarwa ta Najeriya NCC ta ce tana gudanar da wasu sauye-sauye akan ayyukan gudanarwar kamfanonin sadarwa da kuɗaɗen da suke biya a kowace shekara a ƙasar nan. A cikin sauye-sauyen da hukumar ta NCC ke kan gudanarwa har da duba farashin ayyuka da kamfanonin sadarwa a ƙasar nan ke samarwa ga 'yan Najeriya. Hukumar ta ce tana waɗansu sauye-sauye ne domin daidaita gudunmawar da ayyukan sadarwa ke bayarwa ga cigaban tattalin arzikin ƙasar nan domin bin sahun takwarorinta na ƙasashen ƙetare. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin jawabin da shugaban hukumar ta NCC Farfesa Umar Garba Ɗanbatta ya yi a sa'ilin wani taron jin ra'ayoyin al'ummar ƙasar nan wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Wasu majiyoyi daga hukumar sun yi nuni da cewa da zarar NCC ta kammala aikin sauye-sauyen da take kai a halin yanzu, akwai yiwuwar farashin kuɗin kira da na shiga yanar gizo su karu a ƙasar nan. Daga ƙetare kuma, wata kotu a Masar ta yanke wa 'yan uwa, wato 'yan ƙungiyar 'yan uwa musulmi mai lakabin Muslim Brotherhood su 24 hukuncin kisa bayan da ta same su da laifin kashe jami'an 'yan sanda. Jaridar Al-Ahram mallakin gwamnati a cikin wani rahotonta ta ce kotun manyan laifuffuka da ke yankin Damanhur ta yanke hukuncin kisa ne akan mutum 16 da ta ce suna da alaka da ƙungiyar 'yan uwa musulmi, ciki kuwa har da Muhammad Suwaidan wanda shine jagoran ƙungiyar a yankin, domin ta same su da laifin jefa bam a cikin wata motar 'yan sanda a birnin Rashid da ke jihar Bahira a shekarar 2015. Wannan kotun ta kuma yankewa wasu mambobin ƙungiyar su takwas hukuncin kisa, waɗanda su kuma aka same su da laifin kashe wani ɗan sanda a watan Disamba shekarar 2014 a birnin Adilanjat da ke jihar ta Behira. Amma an janye tuhumar da ake wa wasu mutum uku saboda sun mutu. Sai dai takwas cikin waɗanda aka yanke wa hukuncin ba sa hannun hukuma domin tuni suka arce. Alƙaluman da aka fitar a hukumance a Amurka sun nuna cewa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa da kaso 6.5% a rubu'i na biyu na shekarar nan, sakamakon kuɗaɗen da gwamnati ta kashe wajen zaburar da tattalin arzikin ƙasar. Sabbin alƙaluman sun nuna cewa hada-hadar tattalin arziki ta zarta wacce aka yi kafin annobar corona. Tattalin arzikin ya fice daga koma bayan da ya fuskanta sanadin corona, ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suka iya yin hakan. Sai dai farfadowar ba ta kasance yadda masana tattalin arzikin suka yi hasashe ba, da har yanzu nagartar kasuwar kwadago ba ta kai ta baya ba. Damuwar da ake nunawa akan ɓangaren lafiya da kuma bazuwar sabon nau'in cutar ta na Delta na ci gaba da dakushe hasashen da ake da shi. Daga fagen wasanni kuma, wasu 'yan wasan guje-guje da tsalle-tsalle da aka hana su shiga wasannin gasar Olympics da ke wakana a birnin Tokyo na can suna zanga-zanga. A ranar Laraba ce dai hukumar Athletics Integrity Unit AIU ta hana wasu 'yan wasa 20 shiga wasannin, ciki kuwa har da 10 daga Najeriya, saboda ƙin bin ka'idar yin gwajin da zai bayyana ko ɗan wasa na shan wasu haramtattun ƙwayoyi gabanin fara gasar.
'Yan wasan sun ɗaga kwalaye waɗanda a kai suka rubuta "Saboda me za mu wahala a dalilin rashin iya aikin waɗansu?" To har yanzu dai muna kan gasar ta Olympics, inda ɗan wasan gudun fanfalaki na Habasha Selemon Barega ya ci wa ƙasarsa lambar zinare ta farko a gasar Olympics da ke wakana a birnin Tokyo na ƙasar Japan a halin yanzu. Barega ya yi wannan bajintar ce a tseren mita 10,000 a yayin da ya sha gaban Joshua Cheptegei na Uganda wanda ya samu azurfa da kuma Jacob Kiplimo da ya samu tagulla. Sai dai Sir Mo Farah na Birtaniya, wanda ake sa ran zai yi bajinta, bai samu halartar wannan tseren ba. A Juma'an nan aka fara wasannin tsere da tsalle-tsalle a gasar ta Olympics, inda ake sa ran ƙasashen Afirka za su taka rawar gani. Sai dai Najeriya za ta fuskanci koma baya saboda an hana 'yan wasanta 10 shiga wasannin guje-guje da tsalle-tsalle saboda ƙasar ba ta bi ka'idar da hukumar shirya Olympics ta gindaya ba, ta gindayawa dukkanin ƙasashe da su tura 'yan wasansu zuwa Tokyo, wato gabanin su tura 'yan wasansu zuwa Tokyo. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.